Na sai abu na biyu, akwai abin da ke faruwa tsakanin Sarkin Waƙa da Rara na gasa na nuna motoci ko gasar nuna arziki. Abin da yasa na zaɓin ja hankalin waɗannan mutum biyu dukansu, in watakila za su ji, domin dukkaninsu babu wanda wato in ka fahimce shi ko in kun fahimce shi, babu ɗaya a cikinsu wanda ya shirya in an faɗa masa gaskiya ya karɓa. Dukkansu girman kan kowa ya fi ƙarfinsa. Amma na kasa gane abin da yake sa su girman kan. Shin wai kuɗi ne da suke tunanin suna da shi? To amma ya kamata in kuɗi ke sa ku girman kai, ku sani a arewa kuke. A arewa nan ne fa akwai Dangote, Alhaji Aliko Dangote, wanda duk duniya in dai baki ne kai, baƙar fata ne kai, ko a America kake, Dangote ya fi ka kuɗi. Duk baki, ba baki a duniya guda ɗaya wanda ya fi Dangote kuɗi. Sannan shi ne a Afirka kuma ya fi kowa kuɗi, ɗan Kano ne. Kuma ko mutum biyun nan 'yan Kano ne. To in dai haka ne, tunda a Kano da kuke akwai irin su Dangote, akwai irin su Alhaji Aminu Ɗantata mai rasuwa, Allah ya ji kansa, akwai irin su Alhaji Abdulkadir Ɗantata, akwai manya-manyan masu kuɗi waɗanda suke ko ɗuriyar su ma ba a ji a garin da kuke. To in haka ne, bai kafafa nawa kuke da shi? Sannan abu na gaba, abin da nake so in ji hankalinku shine, lalle yana da kyau ku sani abin da kuke yin nan, ɗaya daga cikin abin da ɗan Ƙaruna ya saba wa Allah da shine me? Shine fariya, wanda Allah subhanahu wataala saboda fariyar ɗan Ƙaruna sai da Allah subhanahu wataala ya ce wa ɗan Ƙaruna: "La tafrah, inna Allah la yuhibbul farihina." Ya ce wa ɗan Ƙaruna: "Kakkai fariya, domin Allah bai son masu fariya." Amma ku ɗin nan wato kuna cikin wata irin fariya. Kuma ku sani, wallahi babu mutumin da zai fariya ya ɗagawa kan dukiya ko mulki da Allah ya bashi face Allah subhanahu wataala sai ya kunyata shi a ƙarshen lamari, sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Ba daidai ba ne abin da kuke. Ba wanda ya hana ku ku hau motoci masu tsada, babu wanda ya hana ku ku gina gidaje na yankan shakku, ba wanda ya hana ku ku sa riga wacce ya kamata ku sa a iya level na arzikin ku, ba wanda ya hana ku wanda musulunci bai hana ku ba, domin Allah subhanahu wataala da kansa ya ce ai ado: "Ya bani adama, khuzu zinatakum ko zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu." Saboda haka Allah subhanahu wataala lalle yayi magana akan cewa za ku iya yin kwalliya, musamman lokacin da za ku je masallaci, musamman lokacin da za ku yi ibada. Bayan wannan, bayan ibada, ba a hana mutum yin kwalliya ba, ba a hana mutum yin ado ba, wannan ba laifi ba ne ba. Amma abin da kuke yin nan lalle abu ne wanda yake haramun ne, ba daidai ba ne. Sannan abu na gaba da nake so lalle da na himmatu in ji hankalinku akai, lalle kuna zaluntar fans ɗinku, ma'ana mutanen da suke supporters naku, kuna zaluntar su. Domin zaluntar su ɗin da kuke, mutane ne sun ɗamfara su ma a matsayin su na waɗanda suke juhala, a matsayin su na wanda jahilci ya cika musu, ya yi musu kanta da katutu. Kuna yawo da kwakwalansu da hankalinsu da tunaninsu, kuna haɗa su rigima, kuna haɗa su gaba da juna, kuna sa su zage-zage, kuna sa su maganganu irin waɗanda Allah subhanahu wataala in ya riƙe su akai, lalle ranar gobe kiyama ba za su ji daɗi ba. Sun manta su mabiyan naku, Allah subhanahu wataala ya ce: "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Duka waɗannan maganganun da suke, Allah subhanahu wataala sai ya hisabi akai. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Da abin da suka faɗa, da abin da suke a tsakanin su, wannan ya jefi wannan da magana, wannan ya jefi wannan da magana, Allah zai rubuta. Kun sa su suna gaba tsakanin su, suna fadiya, suna yin maganganu na rashin dacewa. Sannan abu na gaba, duk cikin ku idan har da gaske kuna son masoyan ku so na gaskiya, a cikin ku wane ne zai iya waro wasu masoyansa guda 10 ko guda 5 wanda ya sai musu mota ta naira miliyan 10 10? Duk cikin ku babu wanda ya aikata wannan. Babu wanda cikin arzikinsa ya ware miliyan 100 ko ya ware miliyan 50 ya waro masoyansa mutum 10 ya sayo kowa motar miliyan 10. Duk ba ku yi haka ba, saboda zalunci irin naku na kun fi so ku gansu cikin talauci, suna fitowa suna rigima akan ku, shikenan kun ji daɗi, kun yi fariya. Wannan ba daidai ba ne. Idan celebrities na kudancin Najeriya waɗanda suke irin su Davido, waɗanda ba musulmai ba, arna, suna irin wannan, ko musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai koyar da mu haka ba. Wannan bai dace da ku ba, wannan bai dace da addinin ba, ba daidai ba ne ba. Saboda haka in kuna son masoyanku da gaske, ba mota za ku siya, motoci za ku dinga siya kuna haɗa su rikici ba. In kun isa, in an wa masoyan ɗaya daga cikin ku gorin mota, ku sai motar ku bashi, ku buɗe mai shago a kasuwa, ku buɗe masa rumfa ta sana'a, ku buɗe masu kamfanin da za su shiga su yi aiki. Wannan shine kuke neman ci gaban su. Amma matakar ba ku yi haka ba, ƙarya kuke, ba ku neman ci gaban su, nema kuke ko da yaushe ku ci gaba da ganin su cikin talauci. Kuma wallahi ina jin hankali ga masoyan waɗannan mutane guda biyu. Wallahi duk wanda za ku so, Ku so shi sama sama. Haka duk wanda za ku ki, ku ki shi sama sama, domin tana iya yiwuwa yau ka so mutum makurar so, gobe ya dawo makiyinka, ko tana iya yiwuwa ka ki mutum makurar ki, gobe ya dawo masoyinka. Saboda haka ku bi a hankali, su daina haɗa ku faɗa aikin banza akan samun su ne ku masoyan su ɗin, ko ba samun ku ba ne ba. Saboda haka da wannan muke ja muku hankali da ku ji tsoron Allah, ku tuna cewa Allah subhanahu wataala da ya baku dukiya ba ya baku ba ne ku yi fariya, ba ya baku ba ne ku zo ku dinga wulakanci, kuna rashin mutunci a lokacin da matasan mu suke neman abin da za su ci. Wani na neman jari na 1,000, na 100,000 ko miliyan 1 bai samu ba a lokacin da kuke watan fariyar. Wannan ba daidai ba ne, wannan ya saba wa daidai, ya saba wa koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata.